الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يومنا رانا تبيو ga wannan wata mai albarka, wata na Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 19 ga watan biyu, shekara ta 2026. A jiya mun fara karatu a wannan sura mai albarka, Suratu Ar-Ra'd, kuma inda malam ya karanto ayoyin nan guda uku su ne muka karanta jiya. Za mu sake bita su, sannan sai mu dora da aya ta uku insha Allah. Bari Allah Tabaraka wa ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim ra. Mun yi bayani cewa malamai suna cewa waɗannan haruffa, kamar da aka yi bayani cewa ana buɗe surori a cikin Alƙur'ani da su, wanda ƙalubale ne ga Larabawa masu fasaha waɗanda Allah ya saukar da wannan littafi na Alƙur'ani da yarensu, cewa idan suna musa cewa suna inkari cewa wannan Ƙur'ani daga Allah yake, su kawo kwatankwacin Alƙur'ani, tunda shi Alƙur'ani an rubuta shi ne da waɗannan haruffa da ake magana da su: alif lam mim ra, alif lam mim sad, qaf da makamantansu. Allah ta'ala ce: tilka ayatul kitab, ai waɗannan ayoyi ne na alkitab, littafi, wallazi unzila ilayka min rabbik, kuma abin da aka yi maka wahayi, aka saukan maka daga Ubangijinka, alhaqqu, gaskiya ne, walakin aktharan nasi la yu'minuna, sai dai mafi yawan mutane ba su imani ba. Ma'ana suna inkari, suna cewa wannan Alqur'ani ba daga Allah yake ba, alhali Allah ta'ala ya yi shaida akan cewa wannan Qur'ani shine yayi wahayi da shi. Sai dai mafi yawa daga cikin waɗannan mutane waɗanda aka saukar da Alƙur'ani a wannan lokaci, waɗanda suke gane yare na Larabci, sun gane cewa Alƙur'ani ba irin maganar su bace ta mutane. To amma duk da haka ba su yi imani da Alƙur'ani ba, suna Musa cewa gaskiya ne daga Allah. Ba kuma yasa hakan ba kuma saboda kafirci ne da kuma taurin kai da inadi, amma ba dan cewa ba su gane Qur'ani daga Allah ba ne, domin ai gashi an ce idan suna masa cewa ba wahayi ba ne daga Allah, su taho da kwatankwacin Alƙur'ani, amma sun gagara. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana wato ƙudurarsa da ikonsa, wanda wannan ne yake tabbatar da shaida cewa akwai Allah, kuma Allah shine mahaliccin bayi wanda ya cancanci abota masa, ba wani abin daban ba. Shine Allah ya ce: Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ta'ala wanda shi ya cancanci abota masa shine wanda ya halicci sammai, sannan ya tsaye da su bighairi amadin, ba tare da ginshiki ba, tarawnaha, da kuke iya gani. Kamar yadda muka yi bayani a jiya, kan Allah ta'ala ya sanya ginshiƙai waɗanda ba kwa gani. Malamai wasu na cewa akwai ginshiƙan amma ganin ne ba a yi. To amma Ibn Kathir, kamar yadda muka faɗa, ya ce a Allah ya halicci sammai ya tsaye da su da ikonsa ba tare da ginshiki ba, bi ghairi amadin tarawnaha. Tarawnaha da aka ce kuke gani, baya nufin cewa akwai ku ne ba kwa gani, a'a, babu wani ginshiki. Dalili ko kuma Allah ta'ala cikin aya ta Suratul Hajj: wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi izni. Shine wanda ya tsare sama ya riƙe ta, wato ba tare da ta faɗo ba, bi ghairi abin nan, wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi izni. Dan da a ce akwai wani abin da ya riƙe ta, da bai ce ba ya tsare ta sai da izininsa take tsaye. Kaga ashe bi ghairi amadin tarawna babu ne shi aslan, ba wai akwai ba ne ba ba gani, a'a, babu. Allah cikin ikonsa da kudarsa ya halicci saman nan wacce take tsaye haka ba tare da an sanya mata wani abin tokara ba, ba ginshiki. Sannan Allah ya ce: thumma stawa ala al'arsh, sannan Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Wannan ma yana ƙara bayyana wane ne Allah ta'ala, domin duk wanda ya san yadda al'arshi yake da kuma iko na Allah na daidaito a kansa, yana nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala wato mai girma ne kuma mai aikata abin da iso ne. Sannan sai ce: wa sakhkhara shamsa wal qamar, kuma Allah ne ya halicci rana da wata, ya hore su ga bayi. Taskhir ma'ana horewar shine ta yadda suke amfanar da bayi. Rana ta fito, ma'ana ta haska duniya, mutane su fita zuwa neman arziki da abinci. Sannan wata kuma bayan rana.
Mutane su koma su huta, tunda ya sanya yini lokaci ne na a fita a nema, ya sanya dare kuma lokaci ne na hutu. Ya sanya waɗannan halittu guda biyu na rana da wata suna tafiya su dawo, kowane a gurin da Allah ya ajiye shi. Sai ce kullun yajri li ajalin musamma, kowane kuma yana tafiya ne yana gudana akan ajali da Allah ya iyakance masa. Ma'ana za su ci gaba da wannan fitowa da faɗuwa har lokacin da Allah ta'ala zai nade kasarsa. To daga nan kuma shikenan komai zai tsaya, aikinsa ya kare kenan. Allah ya sanya rana da wata zanto masu amfani ga waɗanda suke rayuwa a wannan duniya, suna da fa'idarsu. Bayan kasancewar suna haskawa in rana ta fito mutane su samu dumin su je su yi sana'o'i, kuma akwai hikimomi masu yawa a cikin halittar rana. Sannan cikin halittar wata haka nan akwai hikimomi masu yawa. Sai Allah ta'ala ya ce yudabbiru al'amra, kuma Allah ta'ala shi ke gudanar da al'amuran bayansa. Al'amura ma'ana al'amuran halittunsa baki ɗaya cikin sama da kuma ƙasa, shine yake gudanar da al'amuransu na wato yake raya su, yake karɓar ran wanda ya so, yake azarta wanda ya ga dama, ya riƙe arziki daga wanda ya ga dama, yake gudanar da al'amuran bayi baki ɗaya. Sai ya ce yufassilu ayati, sannan kuma Allah yana bayanin ayoyinsa da hujjoji dalla-dalla domin tabbatar wa bayi cewa shine mahaliccinsu wanda ya cancanci a bauta masa shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani a cikin bauta ba. Yufassilu al-ayat ay yubayyinu subhanahu wa ta'ala al-ayat ay barahin, yana bayyana hujjoji da dalilai addalla ala wahdaniyati, wanda ke tabbata cewa Allah ta'ala shi kadai yake cikin uluhiyarsa da rububiyarsa, ma'ana shine mai halitta kuma shine wanda za a bauta wa shi kadai, kuma shi ke da kamala ta kudura. Duk wannan ayoyin Allah suna wannan bayani, ayoyi iri biyu: ayoyi da ake karantawa na wahayi almatlu, da kuma ayoyi da bayi za su kalli sama da ƙasa su tabbatar da wannan ayoyi na Ubangiji, ma'ana ayoyi na zahiri ke. Bayan ayoyi da muke karantawa gashi Allah yana mana bayani. Sannan kuma idan mun duba rayuwar da muke a wannan duniya, ita kanta aya ce. Fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk abin da ka gani yana nuna kadaituwar Allah, samuwar Allah, cewa shine mahalicci kuma shine abin bauta. Bayan gashi muna karantawa yana yi mana bayani a cikin Alƙur'ani dalla dalla. Sannan kuma idan mun duba cikin duniyar za mu gani a halittar mu baki ɗaya da abin da yake kewaye da mu, ayoyi ne da ke tabbatar da cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne wanda ya halitta nan baki ɗaya, kuma shi ya cancanci a bauta masa. Yana yin haka ne la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna, dan ku bayi ku zanto masu yaƙini game da gamuwa da ubangijin ku a ranar alkiyama. Ma'ana waɗannan hujjoji da Allah ta'ala ke tsaidawa ga bayi, yana yin haka ne domin su sami yaƙini cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, na cewa za a tashi alkiyama kuma za a tsaye da bayi a yi musu hisabi. Me ya hujja akan wannan? Shine abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani wanda ke tabbatar da cewa shine Ar-Rabbu, mahalicci kuma abin bauta shi kaɗai, wanda yake ya halicci dukkan wannan halitta, kuma zai maido da halittar ya dawo da ita a gobe alkiyama bayan mutuwa kenan baki ɗaya, domin ya yi musu hisabi. Kenan waɗannan ayoyi Allah ta'ala yana bayanin su ne domin bayi su ƙara yaƙini cewa ba za a tashe su a gobe alkiyama, sannan za a yi musu hisabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani na wato ikonsa da kudurarsa wanda ke nuna cewa shine mahalicci kuma shine wanda ya cancanci abota masa. Sai ya ce wa huwa alladhi madda
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
A ayar da ta gabata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana dalail as-samawiyya, ma'ana dalilai da hujjoji wanda ke sama, wanda ke tabbatar da kadaituwarsa da cewa shine mai halitta, shine halittar sama da rana da wata da hore su da sauran abin da aka ambata. Nan kuma sai Allah yake bayani game da dalilai wanda ke tabbatar da cewa shine Ubangiji na gaskiya, abin bauta wanda yake babu wani abin bauta in ba shi ba, akan dalilai na halittar abin da ke bayan ƙasa. Shine ya ce wa huwa allazi madda al-ardh. Abu na farko da ya fara ambata cewa shine wanda ya shimfiɗa wannan ƙasa wanda bayi suke rayuwa a kanta, ay basataha tulan wa ardan, ya shimfiɗa ta a tsayi da faɗi. Sannan ya sanya wato a wannan ƙasa bayi suke amfana da ita, su gina gida, su rayu, su yi noma da makamantan duk abin da suke yi a bayan wannan ƙasa. Wa ya halicce ta? Allah ne tabaraka wa ta'ala, kuma bayi suke amfana da ita, bayi suke amfana da ita. Abu na biyu kuma ya ce wa ja'ala fiha rawasi. Allah ya sanya tsaunuka da duwatsu a bayan ƙasa waɗanda suke riƙe da ƙasar, ma'ana suke hana ta motsi. Tsaunukan da ke bayan ƙasa, hikimar da Allah ya sanya su shine su zanto wato sun riƙe ta ba tare da tana motsawa ba. Don me? Saboda bayi su rayu cikin aminci, bayi su rayu cikin aminci ba tare da fargaba ba. Da a ce wannan ƙasa tana motsawa, da a ce watakila mutane suna cikin wato rayuwa take mai fargaba, saboda in ta motsa za su iya da rusa musu gidaje watakila, ko kuma ya zanto rayuwarsu ba su samu nutsuwa ba. To amma sai Allah ya tsaye da ita waje ɗaya, ya sanya wa ja'ala fiha jibalan sabita, ya ce autadan lil ardi, ya sanya duwatsu wato tsaunuka suka zama autad. Autad shine wato kamar kusoshi da ke riƙe da ƙasa wadda ba ta motsawa. Sannan sai ce wa anharan, sannan Allah ne ya halicci ƙoramu ya sanya a bayan ƙasa, ja'ala fiha anharan wa miyahan jariya, ya sanya koguna da ruwa na gudana a bayan ƙasa. Me yasa ya haka? Dan mutane su amfana, wato ƙasar ta riƙe ruwan, su riƙa ɗiba suna sha, kuma dabbobi suna sha, suna shayar da gonaki da wannan. Allah ya musu wannan saboda wato falalarsa da kuma ni'ima gare su. Sai ya ce wa min kulli thamarati, sannan Allah ya halitta musu daga dukkan nau'i nau'i dangogi na 'ya'yan itatuwa a bayan ƙasa, ja'ala fiha zawjayn ithnayn, kuma ya sanya suka zanto dangi iri biyu, wato nau'i biyu na 'ya'yan itatuwa waɗanda mutane suke amfana da su. Malamai suka ce zawjayn ithnayn yana nufin ko dai a fuskar ɗanɗano ko a fuskar launi da makamantan haka. Haka Allah ya halicci tsirrai daban-daban ko 'ya'yan itace daban-daban wanda suke dangi biyu, zawjayn ithnayn. Sannan Allah ya ce yughshil layla nahara. Allah ta'ala shine wanda yake lulluɓe yini da dare, wato ya kawo dare sai ya lulluɓe yini, sannan kuma ya kawo yini ya tafiyar da dare. Haka Allah yake gudanar da al'amura a wannan ainihin duniya a bayan ƙasa. Duk wannan Allah yana bayyana mana irin abin da yake yi ne, wanda in ba shi ba, ba wanda yake yin wannan. In ba Allah ba, ba wanda yake aikata waɗannan. Shi ya yi halittar kuma shi yake gudanar da al'amuran halittar. Ya ce inna fi dhalika, lalle cikin waɗannan abin da aka ambata na halittun Allah da yadda yake gudanar da al'amuransu, la ayati, ma'ana akwai ayoyi, akwai dalilai da hujjoji, li qaumin yatafakkaruna, ga mutane masu tunani, cewa su tunani cewa wannan abin baya gudana haka kawai. A'a, akwai wanda ya halicce su, akwai kuma wanda yake gudanar da al'amuran halittunsa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya tunani lalle zai kai ga gane wannan, zai kai ga fahimtar wannan. Kuma Allah ta'ala ya ambaci wannan ne domin ya bayyana cewa dukkan waɗanda aka riƙa ababen bauta ba Allah ba, ba sa aikata wannan. In ko ba sa aikata ba, su zama ababen bauta ba na gaskiya. Shi yasa a cikin wata aya yake cewa innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Waɗancan da aka riƙa ake bauta musu kuma bayan Allah ba su halicci ko da guda ba, kuma ko da za su haɗe baki ne duk abin da ake bauta wa su tattare waje guda su ce za su halicci guda, ba za su iya ba. Walau ijtama'u lahu, ko da sun haɗu ba za su iya ba. Sannan ba iya wannan ba, kuma kasassu ne, domin mai wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu.
Da a ce kudan kuma zai ɗauki wani abu da suke da shi ya hau ya ɗau da ƙafafunsa ‘yan ƙananan nan, ya ɗau wani abu daga cikin abin da ke gabansu, ba za su iya ƙwatowa ba saboda gajiyawarsu. Shi yasa ce dha'ufa talibu wal matlub, duk gajiyayyu ne da su a wato ababen da ake bautawa din da su waɗanda suke bauta, duk gajiyayyu. Saboda haka dan me za a riki wani Allah wanda bai yi halitta ba, sannan al'amuran halittar ba a hannunsa suke ba, a mai da shi abin bauta? Shi yasa sai Allah ke koro bayanin irin abin da ya halitta ga mai tunani ya yi tunani, ya duba ya gani. Sannan Allah ya ci gaba da bayanin halittarsa, ya ce wa fil ardi, haka nan a bayan ƙasa, qita'un mutajawirat. Ƙasar da ya halitta ɗin nan da ya shimfiɗa ta, sai ya yi ta kuma wato nau'i nau'i, ba iri ɗaya ba ce. Ga ta dai a shimfiɗa waje ɗaya, amma kuma ta sha bamban, domin akwai yanki mutajawirat wanda ke makotaka da juna. Za ga ƙasar akwai bakar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa, akwai wacce aka yi shuka za ga ta ba da amfani, wata kuma ba ta shuka ba ce, amma duk kuma ga su nan a waje ɗaya. Shine qita'un mutajawirat. Yace ai mutaqaribat mutalasiqat, a haɗa a waje guda a shimfiɗe, amma kuma shashanta ya sa bamban da shashi. Bambancin shine ta yadda ya zanto amfanin kowanne ya sha bamban. Wani wajen zaka tadda Allah ya aje a cikin ƙasar wasu ma'adanai, wani wajen babu irin wannan ma'adanan. Haka duk dai ƙasar ta kasance, alhali shimfiɗa ce guda ɗaya, amma ta zamo ta sha bamban wajen amfani da take ɗauke da shi. Wa jannatun, kuma Allah ya halicci jannat, su ne ainihin gonaki ko kuma ainihin lambuna, shine basati. Allah ya samar da su min a'nabin, na inabi, wato wanda suke gonaki na inabi, wa zar'in, da kuma waɗanda ake shuke-shuke daban-daban waɗanda mutane suke shukawa don su girba, su amfana, su rayu, su ci wannan su amfana. Sai ya ce wa nakhilu, sannan kuma Allah ne ya halicci wato waɗannan gonaki na nakhil, dabino. Sai ya ce sinwanu, wanda su ma nau'i nau'i ne. Sinwan ya ce ma'anarta shine waɗanda suke tare waje guda, ginshiki tushe ɗaya ne, amma kuma sukan fitar da kayuka masu yawa, masu adadi. Ai yani tasbutu min aslin wahidin thalathu nakhalatin fa akthar, ta yadda za a ga tsiro in ya fito sai ya yi reshe guda uku ko fiye da haka a waje ɗaya, shine sinwan. Wa ghairu sinwan, wasu kuma ainihin ginshiki ɗaya kaɗai ke fitowa a wannan waje. Dukkanin waɗannan yusqa bi ma'in wahid, ana shayar da su ne da ruwa iri ɗaya, da ruwa iri ɗaya, amma kuma suka sha bamban wajen yadda suke fitowa, wajen yadda suke bayar da amfani, wajen yadda suke wato amfanarwa. Yusqa bi ma'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, kuma muke fifita wani shashi akan wani cikin waɗannan tsirrai da 'ya'yan itatuwa da gonaki, mu fifita shashi akan shashi cikin mai cikin ɗanɗano da makamancin haka. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukuli, sai mu fifita wani shashi akan wani fil ukuli, a wajen ɗanɗano, wani ya zamo mai zaƙi ne matuƙa, wani mai tsami da makamancin wannan. Duk wanda Allah yana bayyana irin yadda ya halitta da kuma hikima da kuma abin al'ajabi da ke cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin ya'qiluna. A cikin wannan lalle akwai hujjoji, akwai ayoyi ga mutane masu hankalta. Yadda Allah ya wannan halittar, ga ta kana ganin ta, amma da nau'i, ma'ana da yanayi daban-daban daban a wajen yadda take tsurowa, a wajen take ba da 'ya'ya, duk Allah ya yi su daban-daban. Gashi dai ruwa ɗaya ake shayar da su a lokaci guda, ko dai ruwan sama ya sauka ko kuma ruwan da ake ɗebowa daga rijiya ko ƙoramu ana shayar da su, amma sai gashi kuma suna ba da nau'i daban-daban na kala, suna ba da nau'i daban-daban na ɗanɗano. Ko da abu ɗaya ne za a gan shi nau'i ne da yawa. Misali ka ɗauki mangwaro, misali, za ga kala ne da yawa, kamar yadda dabino za ga jinsi ne, gashi dai dabino ne iri ɗaya, amma kuma kalansa ya sha bamban iri-iri, ma'ana wajen 'ya'yan da kuma ɗanɗanansu da yanayinsu. Duk wannan mai hankali idan ya auna ya nutsu ya san cewa akwai wanda yake wannan halitta, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mai cikakken kudura ne da iko, domin in ba mai kudura da iko babu wanda zai irin wannan ababen al'ajabi da ban ƙaye, babu wanda yake irin wannan. To saboda haka Allah yake cewa kamar yana kira da cewa ya amfani da hankali mutane, Su duba ba su ga irin halittun Allah domin su gane ikon Allah da ƙudurarsa da kasancewar shine mai halitta kuma shine wanda za a bauta masa shi kadai, domin shi yake gudanar da wannan. Hassan Basri, Allah ya masa rahama, yace wallahi ma jalasa alqur'ana ahad, ko ma jalasa alqur'ana ahad. Hassan Basri ya rantse da Allah yace ma jalasa alqur'ana ahad, babu wanda zai zauna da alqur'ani, ma'ana yayi nazari, ya karanta alqur'ani da tadabburi, illa qama min indihi bi ziyadatin aw nuqsan, face sai ya tashi a wajen da yake zaune da ƙari ko da tawaya. Ƙari shine na ilimi da imani, tawaya shine na ya karanta Qur'ani amma ya kasa ganewa, to lalle ya tashi da tawaya, ya kasa ƙara imani in yana karanta Qur'ani, ya ƙara wato ya zamo bai samu ƙari na ilimi ba ya karanta Alƙur'ani, to lalle ya tawaya. Domin duk wanda ya karanta Alƙur'ani lalle ba zai bar inda yake ba sai ya samu wannan ƙari na imani, domin Allah yana mana bayanin al'amuran da duk mai hankali yana ƙara imani idan ya ce yana ƙara ilimi kuma. Shi yasa ce babu wanda zai zauna da Alƙur'ani ya karanta face sai ya tashi da abu biyu, ko dai ya samu ƙari na imani da ilimi, ko ya samu tawaya. Sai ya kawo shaida cikin wannan Allah ta'ala: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Allah ya ce muna saukarwa daga Alqur'ani abin da yake waraka ne da rahama ga masu imani. Waraka shine zai ƙara ma imani, ya kusan maka da kokonto, kaga ya warkar da kai ke, kuma jin kai ne daga Allah. Sannan kuma sai ya ce wala yazidu zalimina illa khasara. Amma azzalimai wanda suke ba su da imani, ko sun karanta Alqur'ani ko munafikai, ba sa sa shi da komai sai da hasara, domin ba za su ƙara imani ba da ilimi. To saboda haka in kana karanta Alqur'ani, Allah yana bayanin ayoyinsa, yana ƙara maka imani, yana ƙara maka ilimi da yaƙini. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala bayan yayi bayanin ikonsa na halittu da ƙudurarsa, kuma sai ya bayyana cewa ga kafirai ne suna inkari na cewa Allah da ya waɗancan halittun kuma wai ba zai iya tayar da su bayan mutuwarsu. Wannan abin mamaki, in ka duba yadda Allah ya bayanin yadda ya kage halittunsa, alhali babu su a baya, kuma shi kaɗai wannan yake gudanar da al'amuran halittunsa, to ta yaya kuma ba zai iya dawo da su bayan mutuwarsu? Shine Allah ta'ala ce wa in ta'jab.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya yi bayanin halittunsa da kudurarsa wajen samar da halitta da hore su, ‘yan adam suna amfana da su, kuma ya bayyana cewa zai tashi bayan a gobe kiyama, mana bayan mutuwarsu kuma ya tashe su domin ya yi musu hisabi. Amma kafirai suna inkarin wannan. Sai Allah ta'ala ce wa in ta'jab, in har za ka yi mamaki, fa ajaban qawlu, to yi mamakin abin da kafirai suke faɗa na cewa a idza kunna turaban, shin yanzu idan muka bayan mutuwar mu muka bi ƙasa muka rididdige muka zama tankar turbaya, babu mu ba alamar mu, a inna lafi khalqin jadid, yanzu mu za a sake dawo da mu a cikin halitta sabuwa, a tashe mu yadda muke a baya? Suna inkari, ma'ana suna Musa cewa ba za a tashi mutane ba bayan sun mutu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ula'ika alladhina kafaru bi rabbihim, wanda suke faɗa irin wannan su ne waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu. Domin ai duk wanda ya imani da Allah, ya san ikon Allah, ya san Allah ne ya fara halitta, to kuma ya san zai iya dawo da halittar tasa, zai iya dawowa da ita, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yace awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Shin ba su gani ba? Awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, Allah da ya halicci sammai da ƙasa, wa lam ya'ya bi khalqihinna, samar da su bai gagare shi ba.
Farar da halittar bai gagari Allah ba. To shin wanda yi wannan, shin ba bai zama ba bi qadirin ala an yuhyil mauta, ya sake samar da wannan halitta ya dawo da ita, shin bai da iko? Yana da iko ƙwarai da gaske. Domin wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah ne yake samar da halitta, ya kage ta da babu ita, to kuma zai dawo da ita, kuma dawo da ya ce wa huwa ahwanu alayhi, ya fi masauki gare shi, domin ai kagar halittar da samar da ita inda wahala to ya fi fiye da dama ka riga ya kayi ta, ko ba ka? To kuma me ya abin wahala dawo da ita bayan dama ka riga ya kayi? Ai farkon ne za a yi ta ƙoƙari, in ma cewa ake koyo ake ko so ake ayi a farko ne, amma an riga an yi hanya shikenan. To saboda haka Allah ta'ala da ya kage halittunsa subhanahu wa ta'ala, kuma ya ci gaba da kulawa da su, kuma ya hukunta cewa zai ɗauki rayuwarsu, kuma ya kuma dawowa da su. Shin dawowa da su ya fi wahala fiye da samar da su? Bai fi ba. Saboda haka Allah mai iko ne ya samar da halittarsa, ma'ana ya dawo da ita bayan da babu ita, ya halicce ta, ya kage halittarta, kuma ya tafiyar da ita da mutuwa ta zama babu, kuma zai dawo da ita. Alƙawari ne Allah ya yi domin ya yi musu hisabi. Wannan a khitabi magana Allah yana yi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mamakin abin da waɗannan kafirai suke faɗa na inkari cewa ba za a tashi halitta ba bayan sun mutu, a tashi bayi domin a yi musu hisabi. To wannan abin mamaki ne, domin ba su yi amfani da hankali ba wajen tunani wajen masa cewa ba za a tashi bayi ba. Sai Allah ya faɗi hukuncin irin masu wannan aƙida ɗin cewa suna inkarin cewa Allah ba zai tashi bayansa ba. Ya ambaci abu uku da zai same su. Farko shine ulaika alladhina kafaru bi rabbihim, hukuncin su sun kafirce wa Ubangiji, sun kafirce wa Ubangiji, ma'ana sun yi inkarin kudurarsa, sun yi inkari, sun masa cewa Allah ba shi da iko ya dawo da bayi. Kaga wannan kafirci. Abu na biyu, wa ulaika al-aghlalu fi anaqihim, in kuma aka tashi alkiyama da suka musa, to Allah ya ce za a sanya kukumi a wuyansu, ma'ana daure hannayensu a wuyayensu cikin sarka a ranar alkiyama. Sannan a ƙarshe wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, Allah zai sanya su a gidan wuta kuma za su dawwama a wannan gidan wuta ba tare da sun fita ba saboda kafircin da suka aikata. Allah ya hukunta musu wannan hukuma na zama a gidan wuta da dawwama a cikinta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bayyana cewa da ake faɗa wa kafirai cewa Allah ta'ala mai iko ne ya kama ku da laifin a nan duniya tun kafin a tashi kiyama, sai suke cewa to suna so a gaggauto musu da hukumar duniya dan su ganta. Shine Allah ke ba da labari wa yasta'jilu.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yana ba da labarin yadda kafirai ake gargaɗa su cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana kama masu laifi, masu kafirci tun a duniya kafin a tashi alkiyama. To sai suke gaggautawa, domin dama ai suna inkari, suna musu cewa ba lahira. Shine Allah ya ce wa yasta'jiluna, suna yi maka gaggawa, suna cewa wato ya kai manzo da kake gaya musu cewa akwai fa azaba ga wanda yake kafircewa Allah, suna cewa to a gaggauto da azaba su ganta ba. Ma'ana suna yani talabu ta'jil al-amr qabla maji waqti, cewa in gaske ne abin ya zo kafin ma lokacin sa ne. Bisayyi'a ma'ana hukumar da Allah ya ce zai kama masu kafirci ne ta tun a duniya kafin a kiyama, suna cewa a gaggauto musu da wannan hukuma din qabla al-hasanati, kafin ma zaman lafiya. Ma'ana kamar suna cewa ba sa son zaman lafiya, ba sa son, ba dai an ce akwai hukuma ba, to a kawo ta a gaggauto domin su ganta, domin suna masa cewa babu ita. In ko da ita, to suna cewa a kawo musu ita, kamar yadda Allah ya ba da labari suna faɗa a gurabe da dama a cikin Alƙur'ani: wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil malaikati in kunta min as-sadiqin. Ka ce akwai mala'iku ai suna kawo maka wahayi, ce ne su taho mu gansu mana in gaske ne. Sai Allah ya ce walau la ajalun musamman la ja'ahum al'azab. Allah yana jinkirta, ya ce ma nunazzilu malaikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzarina. Allah baya aiko da mala'iku, in aka ga mala'iku sun zo to da azaba za su lokacin babu jinkiri, Cewa ko bil sayyi'ati qabla al-hasana a wannan ayar suna gaggauta cewa hukumar ta zo mana, ba zaman lafiya suke so ba, a'a, ba wato kwanciyar hankali, suna so inda azabar ta zo su ganta. To shine Allah ta'ala yake cewa wa qad khalat min qablihim al-mathulat. To ai kafin su misalai da yawa sun gabata na hukumar da Allah ya saukar ga wasu daga cikin kafirai. Ba ga Adawa da Samudawa ba, wanda suke makotaka da Larabawa, kuma suna kai kawo a gidajen Adawa da Samudawa, suna ganin alamomi na guraben su cewa lalle an taɓa yin mutane a wannan wajen, kuma suna da labarin su. Shine Allah ya ce wa qad khalat min qablihim al-muthulat, ay uqubat amsalihim min al-mukaththibina li rusulihim. Misali ya gabata da yawa a baya na waɗanda suka ƙaryata manzanninsu, kuma Allah ya saukar musu da azaba. Ba gashi ba suna gani su mutanen Makka, amma duk da haka suke inkarin cewa Allah baya saukar da azaba, ma'ana ya kama masu kafirci tun a duniya kafin lahira. To ai ga misalai da yawa na hukumar da Allah ya saukar ga wasu mutane waɗanda su mutanen Makka shaida ne, suna ganin guraben gidajensu. Ina suke waɗancan Adawa da Samudawa? Sai guraben da suka bari, babu su. Ina suke? Allah ya halakar da su saboda sun saba wa Allah. To saboda haka in ba su tuba ba, Allah zai iya saukar musu da irin wannan hukuma. To amma Allah cikin rahamarsa sai ce idan suka tuba kuma shi ne gafara ne. Sai ce wa inna rabbaka la zu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim. Kuma lalle Ubangijinka, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, la zu maghfiratin lin-nasi, mai gafara ne, ma'abocin gafara ga waɗanda suka fahimci kuskuren suka gyara. Allah zai yafe musu inda suka tuba akan zaluncin da suka aikata na kafirci da sabon Allah. In dai mutane suka wato suka gane gaskiya, suka yi nadama, suka tuba, Allah ta'ala mai yafiya ne gare su. Kamar wannan aya tana kwadaitar da su zuwa ga tuba ne, waɗanda suke inkarin ainihin wato cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba manzo ba ne daga Allah, suna musawa, har ma suna cewa in gaske ne akwai hukuma, ya gaggauto musu da hukumar da azaba. To sai Allah yake nuna musu cewa idan suka gyara, suka tuba, suka bar shirka da kuma wannan abin da suke aikatawa na kafirci, to Allah mai yafiya ne. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim. Wannan aya ce ta raja'i, cewa ana kwadaitar da su zuwa ga tuba. In sun tuba, duk zaluncin da suka yi Allah zai yafe musu, Allah zai yafe musu. Wa inna rabbaka la shadidul iqab. Idan kuma suka yi wato kememi, suka ci gaba da yin kafirci, to su sani ba hukumar Allah, azabarsa mai tsanani ce. Wa inna rabbaka la shadidul iqab. Kuma lalle Ubangijinka mai tsananin hukuma ne ga wanda yayi tawaye, yaki tuba, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, ya ce qarana hadha al-hukm bi annahu shadidul iqab. Bayan ya kira su zuwa ga tuba, kuma sai ya ce in suka ki kuma yana da hukuma mai tsanani. Yace li ya'tadi ar-raja wal khawf. Domin haka Allah yake subhanahu wataala ya kira bayi zuwa ga wato targibi, cewa in sun tuba zai yafe musu, sannan kuma in suka ki ya yi musu gargaɗin cewa yana da azaba mai tsanani, kamar yadda ya faɗa cikin wasu ayoyi, ya ce fa in kadzabuka fa qul rabbukum dhu rahmatin wasi'atin, sai ya ce wala yuraddu ba'suhu 'anil qawmil mujrimin. In sun karyata ka, ka gaya musu, fa qul, ka ce da su, rabbukum, ubangijin nan naku, dhu rahmatin wasi'a, mai rahama ne mai yalwa, rahamarsa tana da yalwa. Duk abin da kuka yi na laifi, in dai kuka dawo kuka tuba, zai yafe muku. Amma in kuka ki, to wala yuraddu ba'suhu 'anil qawmil mujrimin. In ya saukar da hukumarsa, to ba sa mujrimai ba sa abin nan wato tsere wa hukumar Allah da kamunsa. A wani waje kuma ya ce inna rabbaka la sari'ul iqabi wa innahu la ghafurur rahim. Lalle ubangijin ka mai gaggauta wato hukuma ne ga wanda ya saba masa, kuma shi mai jin kai ne, mai gafara ga bayansa. Kaga duk wayannan yana wato usulubi na targhib, shine kwadaitarwa zuwa ga cewa bayi su tuba su gyara. Akwai kuma tarhib da gargaɗi akan cewa duk wanda ya ji wa'azi amma bai gyara ba, to hukumar Allah tana jiransa ko mai tsanani ce. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. A gaya wa bayina cewa ni fa mai rahama ne da jin kai, ni mai rahama ne da jin kai, anni ana al-ghafurur rahim, ina gafarta wa mai laifi in ya tuba, kuma na jin kansa. To amma in wanda yayi tawaye, yayi taurin kai yake, wa anna azabi, to bai sani ko ya sani a cewa azaba ta huwa al-azabul alim, azaba ce mai raɗaɗi. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake jan hankalin waɗannan mutane zuwa ga imani Da yin da'a da gyarawa da nisantar sabawa Allah, cewa in ba su ji ba to hukumar Allah tana da ainihin tsanani in ya kama su. Sannan Allah ta'ala ya ce na.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana yadda suke musa wato annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke inkari cewa Qur'ani wato ba wahayi ba ne daga Allah, suke musa tashin alkiyama, sai Allah ya ba da labarin irin yadda suke cewa manzon Allah ya zo musu da aya dan su yi imani su yadda. Alhali ga halin da suka kasance a cikin inkari da musu cewa ba su yadda da annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, su yadda da cewa manzo ne daga Allah ba, ko Qur'ani daga Allah yake, ba su yadda za ta tashi alkiyama ba. Kuma sai suke neman cewa in har manzon Allah yana so su imani ya zo musu da aya. Wa yaqulu alladhina kafaru, su waɗannan kafiran suna cewa law la unzila alaihi ayatun min rabbi, dan me ba za a saukan masa da aya ba daga ubangijinsa, ayar da wato kamar hujja da dalilin da za su imani a dalilinsa dan ya gaskata cewa shi annabin Allah ne. Suna masa cewa Alqur'ani ba aya ba ce irin wanda suke so. Alqur'ani aya ce daga Allah, domin ai gashi Allah ya yi musu ta'addi cewa su kawo kwatankwacin Alqur'ani ba su iya ba. To iya wannan ya ishe su aya, iya wannan ya ishe su aya. To amma su ba wannan suke so ba, a'a, suna ce a kawo musu wata aya irin abin da aka ba wa Annabi Salih na taguwa ko Annabi Musa na wannan sanda din da in ya ajiye ta sai ta zanto macijiya, ko abin da Allah ya ba wa Annabi Isa na cewa yana tada wanda yake bayan ya mutu, irin wannan wai suke so. Sai Allah ya ce faɗar da suke yin hakan ba gaske ba ne, ba gaske ba ne. Domin Allah ya faɗa wani waje ce dalilin da yasa in sun nemi aya ba a saukar musu, ba su kadai ba, hatta kafiran da suke kafin su, shine wa ma mana'na an nursila bil ayati illa an kadzaba biha al-awwalun. Ai a baya akwai wanda suka ce suna son aya kamar su abin nan din mutanen Annabi Salih, ba ce suka yi ga tsauni nan, in gaske ne kai manzon Allah ne, ce ne fitan mana taguwa daga cikin wannan tsaunin ba. Kuma ya fitar, ya roki Allah, Allah ya fitar da taguwa, kuma suka tsire sako suka kashe ta. Gashi ayar sun gani kuma sun musa ayar, sun karyata. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa ba komai ya sanya in sun nemi aya ba ya saukarwa ba, sai saboda na baya ma sun nema an ba su ba su imani ba, an ba su ba su imani ba. Saboda haka Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar shi ma'aiki yana so din a bashi aya din da irin wanda suke so din, wanda suke tambaya. To sai Allah yake cewa ƙyale su, innama anta munzir, kai dai yi musu gargaɗi, ka gaya musu abin da aka yi maka wahayi da shi, ka gargade su, domin aikinka shine gargaɗi. Wa likulli qaumin had, kuma kowane wace al'umma Allah yana aiko musu da mai shiryar da su wanda zai musu gargaɗi domin su shirya. Kai kuma haka Allah ya aiko ka cikin waɗannan al'umma domin ka kira su zuwa ga shiriya, ka yi musu gargaɗi. Amma cewa sun nemi aya, kana fata a ba su wannan aya ɗin, in ma an ba su ba fa dole su yi imani ba. Kamar aya da muka karanta, wa ma mana'na an nursil bil ayati illa an kadzaba biha al-awwaluna. Wata aya kuma Allah ta'ala ke cewa innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab. In dai Allah ya musu hukunci na wato rashin rabo a lahira, duk wata aya da zaka ba za su yi imani. Kuma ya Allah ya ba manzon Allah aya ne sallallahu alaihi wasallam, ba gashi Allah ya da suka nemi cewa wata ya tsage, ya tsage din, ya sauko wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iqtarabat as-sa'a wa shaqqa al-qamar. Suka nemi cewa in gaske ne ga wata nan yana nan ya cika, wato daren 14 ce ne ya dare gida biyu, rabin ita wajen ka gani. Kuma Allah din yayi umarni haka watan ya aikata, amma ba su yi imani ba. Kaga kenan ko da sun ce a ba su aya, an ba su din, ba dole su yi imani ba, ba dole su yi. Saboda haka Allah ke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kada idamu da abin da suke cewa gare shi, suna ma'ana kare ta da suke yi, suna cewa sai sun ga aya, ya ƙyale shi dai ci gaba da me da gargaɗi. Wa likulli qaumin had, kuma haka Allah yake aiko da masu gargaɗi ga dukkan wata al'umma. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani ne na ikonsa da yalwar ilminsa da kudurarsa subhanahu wa ta'ala, dan ya kuma jan hankalin waɗannan kafirai. Allah ya ce Allahu ya'lamu.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha. Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda yake ya san abin da dukkan wata mai ciki take ɗauke da shi. Ma tahmilu kullu untha, ay ash-shay alladhi tahmiluhu kullu untha fi batniha, abin da ke ɗauke a cikin mai ciki, Allah ya san wannan abin. Malamai suna cewa faɗin Allah tabaraka wa ta'ala Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, wannan ilimin na Allah ilimi ne wanda yake ya san me zai fita daga cikin wannan digon mani da ya shiga cikin mahaifa. Domin a lokacin da yake digon mani ba za a gane namiji ne ko mace ba, ba za a gane ɗaya ne ko kuma muta'addid da yawa ba ne, ba za a gane shin cikin zai zauna ko zai bare, ba za a gane wani irin yanayi zai kasance a launinsa da halittarsa da Allah kaɗai shi ya sani. Duk abin da ya shiga cikin mahaifa na digon mani, to Allah ya san wana gaba ɗaya al'amarin wannan digon mani zai kasance halitta ne, na kasancewarsa namiji ne ko mace, ɗaya ne ko kuma adadi ne, kasancewarsa wani irin launi zai kasance, yaya rabansa na duniya zai kasance, yaya rabansa na lahira, shaki ne ko ɗan aljanna da makamantan wannan. Ma'ana Allah ta'ala shine masani, iliminsa ya game dukkan tafasil na al'amarin wannan ciki. Domin wasu na iya cewa ai ana iya gane me ke ciki na kasancewar namiji ne ko mace ko kuma ɗaya ne ko adadi da makamantan wannan. To ba wannan ake magana ba, ana magana ne na gaba ɗaya al'amarin wannan cikin, kasancewarsa zai zauna ko ba zai zauna ba, mukhallaka wa ghair mukhallaka, ma'ana halittarsa za ta haɗu ta cika halitta ko kuma a'a ba zai fito a cikakkiyar halitta ba, za a barar da shi misali, ko kuma a'a wani irin jinsi ne, adadin nawa ne a cikin zai zamo ya rabu, ma'ana in ba ɗaya ba ne. Sannan kuma abin da yake na halittar ita kanta abin da ke cikin, nawa ne ajalinta in ta zo duniya za ta zauna, Allah ya sani shekarun da zai a bayan duniya, wannan halittar da ke cikin wannan al'unsa, wannan mace. Sannan kuma me rabansa a duniya, arzikinsa da zai samu, duk Allah ya sani. Sannan rabansa na lahira, duk Allah ya sani. Duk abin da ya ƙunshi tafasil na wannan shi cikin, Allah yana sane da wannan. Ga wannan ilimi ne wanda babu wanda yake da shi sai Allah shi kaɗai, ilimin da zai game duk abin da yake ya shafi wannan ciki. To Allah ta'ala shine masani na abin da ke ɗauke a cikin mai ciki, wa ma taghidul arham, da abin da wato mahaifa take tauyewa, ma'ana tanqusuhul arham, take tauyewa, ma tazdadu ai wa ma tazidu, da abin da ke karuwa na wannan halittar da ke cikin wannan mahaifa. Yace ai ma'ana zaka tadda wata halitta ta samu tawaya a halittar da za a haifi halitta ka ganta mai tawayyar halitta, misali an samu rage na wani ɓangare na halittar. Dan adam idan ana haifarsa da yatsa biyar, wani sai a haife da yatsa huɗu, ko kuma a'a wani dan adam ana halittarsa da yatsa biyar, wani sai a halitte da yatsa shida. Wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad, ma'ana abin da ke raguwa na halittar wannan abin da ke ciki da abin da ke karuwa, ko kuma a'a suka ce abin da yake raguwa na tsawon zaman da yake yi a ciki, domin bisa al'ada in mace ta ɗauki ciki ga irin adadin zaman da cikin yake yi. In ɗan adam ne wata 9 misali, to in Allah ya ga dama sai a halicce shi, a haifi wannan kafin wani abu ɗan adadin wannan lokacin da yake abin nan halitta ke zauna a ciki, ko kuma me, ko kuma ya ƙara fiye da wannan. Duk Allah ya san wannan. Ma taghidul arham wa ma tazdad, abin da ke karuwa dangane da abin da mahaifar ke ɗauke da shi da abin da ke raguwa. Wa kullu shay'in, kuma dukkan komai, ay min al-ashiya'i allati min jumlatiha al-ashiya' al-mazkura, na duk abin da yake ya shafi wannan halittar da aka ambata da ke cikin wannan matar, indahu bi miqdar, a wajen Allah yana da miqdari, ma'ana lokaci kayyatacce da Allah ya kaddara wa kowace halitta. Komai yana da lokaci da Allah ya kaddara masa, kamar yadda ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, kowane abu mun halicce shi ne da kaddara. Kaddara ma'ana adadin abin da Allah ya hukunta wa wannan halittar na adadin rayuwa, ma'ana ajalin rayuwa, da kuma abin da yake na arziki da na dukkan abin da ya shafi wannan, komai Allah ya kaddara wannan halitta. Faɗin Allah tabaraka wa ta'ala Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, ya zo a cikin hadisi Da Imam Bukhari ya rawaito daga Abdullah da Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafatihul ghaibi khamsun, mabudan gaibi abu ne guda biyar, la ya'lamuha illa Allah, babu wanda ya san su sai Allah. Sai ya ce la ya'lamu ma fi ghadi illa Allah, ba wanda ya san me zai kasance a gobe sai Allah shi kadai, ba wanda ya san me zai faru gobe. Wala ya'lamu ma taghidu al-arham illa Allah, babu wanda ya san abin da ke ɗauke a cikin mahaifa sai Allah shi kadai ya san abin da ke cikin mahaifa. Sai ya ce wala ya'lamu mata ya'ti al-matar illa Allah, babu wanda ya san yaushe ruwan sama zai sauka sai Allah. Ko da hadarin ya haɗu, amma sai Allah ya ga damar ruwan ke sauka. Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wani ran da ya san a wace ƙasa zai mutu. Waɗannan sannan ya ce wala ya'lamu mata taqumu sa'atu illa Allah, ba wanda ya san yaushe za a tashi alkiyama sai Allah. Wannan yana cikin wa inda hum mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa, suna cikin abin da babu wanda ya sani sai Allah. Daga ciki akwai mai shine mata ghidul arham, abin da ke ɗauke a cikin mahaifa, babu wanda ya san me ke cikin mahaifar sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kowane abu Allah ya yi masa kaddara, ya hukunta masa iyakacin abin da yake na ajalinsa da kuma rabansa na duniya da na lahira. Komai mukaddari ne kamar yadda wannan aya ta bayyana, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Sai Allah ya ce alimul ghaibi wash shahadati al-kabirul muta'al. Allah shine masanin al-ghaib, abin da ke fake, abin da ke ɓoye. Gaibu daga gaba ya gaibu ne, tunda ai akwai abin da kake iya gani a zahiri a matsayin ka na dan adam. Akwai abin da Allah ya sanya zaka iya gani in yana kusa da kai, kana iya gani ka iya ganewa. Akwai abin da kuma baka iya gani ko abin da baka iya ganewa, Allah shi ya sani. Kenan malamai suna cewa an ce al-ghaib abin da ya faku gawa ga kai dan adam, amma Allah bai san shi ba. Eh, ya sani mana. A wajen nisbar gaibu ga kai ne dan adam. In an ce gaibu ana jingina wa kai ne dan adam ce abin da ya faku ga barin ilimin ka. Dama ilimin ka ai kai da ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Abin da Allah ya ba ku na ilimi dan kankani ne, bai wuce bakin allura ba in ka sa a teku ka fidda ita mai iraga a teku. To ilimin da Allah ba mutane bayi bai wuce wannan ba. Saboda haka akwai abu da yawa da ya faku ga barin sanin su, amma shi Allah ya sani. Shine alim al-ghaib, alimul ghaib shine masanin abin da yake fake wanda bayi ba sani ba, amma Allah ya sani. Wa shahadati, da abubuwa da yake bayyane bayi suna gani, duk Allah ya sani. Ba abin da ke buya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-kabir, Allah shine mai girma, al-muta'al, wanda yake maɗaukaki. Ai huwa ta'ala al-azim sha'an, shine wanda yake sha'aninsa ya girmama subhanahu wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka ainihin akan bayansa. Ba abin da ke buya ga barin ilimin Allah. Idan an ce gaibu shine abin da bayi Allah ya fakar da saninsa ga barinsu, ba su sani ba, amma shi Allah dangane da shi aka jingina ba abin da yake ɓoye. Shi alimul ghaibi wa shahadati ne, komai Allah ya sani. Kamar yadda ya ce wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake fakuwa ya buya ga barin sanin Allah da iliminsa, ko da kamar ƙwayar zarra. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharra, kamar bakin allura, ba abin da ke buya a cikin Allah bai sani ba. Allah ya san komai da komai a cikin ƙasa da kuma a samaniya. Sai ya ce wala asghara min zalika, idan akwai abun ma da yafi kankanta fiye da shi wannan zarra din, wanda ake cewa an ce ma zarra da Hausa sai su ce ƙwayar komayya, kuma amma duk irin misali waye me komayya waye santa. Amma in kana so ka san me ma'anar ƙwayar komayya, in ka fita yanzu, in ka fita rana kamar yanzu, ka kaɗe mayafinka ko rigar ka gani, in akwai rana tana haska za ka ɗan ƙura na gudana ko, to ƙwaya ɗaya ta wannan ƙura ka ɗauke ta, za ka iya kama ta ka auna ta, shine zarra. Abin da idanka ba za ka iya gani. Yanzu misali a inda muke zaune ai akwai iska na kaɗawa, akwai abubuwa da yawa cikin iska, amma ba za mu iya gani da idan ba. Da a ce za ka yi amfani da wannan gilashi na da ke girmama abin kasa, za ka yi ta ganin abubuwa cikin yanayi, ko ba haka ba? To wani shi ake cewa zarra, abin da idanka baya iya gani saboda kankantarsa. To in akwai wanda yake ƙasa da haka ma, to Allah ya san shi, Allah ya san shi kuma ya san inda yake. Wala asghar min zalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Face yana cikin littafin nan mabayyani. Allah ta'ala iliminsa ya kewaye komai da komai. Malamai suka ce a cikin wannan aya da muka karanta ana yin imani Nuni zuwa ga kudurar Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ba zai tashi bayi, don ba abin da ke buya gare shi, ba abin da ke gagara ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba abin da ke gagararsa subhanahu wa ta'ala, domin shi ne ya san abin da ke ɗauke a cikin mahaifa, kuma abin da ke raguwa ko karuwa daga ciki duk Allah ya sani, kuma ya sa masa miqdari na lokaci da iyaka. Kuma shi ne masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, kuma shi ne al-kabir, Allah mai girma, al-muta'al, wanda yake maɗaukaki. Daga cikin ikonsa da girmansa da ɗaukakarsa shine yana da iko ya dawo da wannan halittar da ya halitta ta gushe, ma'ana bayan ɗan adam da halittun Allah sun yi rayuwa a duniya sun tafi, kuma Allah zai dawo da su a ranar alkiyama. Wannan ma yana daga cikin dalilai da Allah ya kawo domin tabbatar da cewa zai tashi bayi. Wanda iliminsa ya kewaye wannan baki ɗaya da ƙudurarsa, to ko shakka babu ba zai gagare shi ba ya tashi bayi. Sannan kuma yana gargaɗa waɗancan mutanen da suke gaggauta azaba cewa ba tabbas za a tashi alkiyama nan, kuma za a yi hisabi. Duk wanda bai yi imani ba, bai yi biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba, bai aikata aiki na ƙwarai ba, to lalle zai shiga azabar Allah wadda aka gaya musu ɗin nan tabbatacciya ce, a za ta tabbata a ranar kiyama. Sannan aya ta 10, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake bayyana ne ikonsa da kudurarsa wajen sanin abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane dangane da al'amuran bayi. Amma ana cewa lokaci yayi, za mu dakata insha Allah ta'ala. Gobe sai mu tashi a wannan aya ta 10, sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi. Insha Allah ta'ala sai mu tashi akan wannan aya. Abin da muka karanta dai, Allah ta'ala ya amfana da mu, ya ba mu ikon fahimta da kuma yin aiki da shi. Abin da muka yi tuntuɓa harshe, Allah ya mana afwa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya karɓa mana ibada, Allah ya ba mu ikon amfana da wannan wata mai albarka. Sannan abin da muka yi na aiki alkhairi, Allah ya karɓa mana, ya yafe mana kurakuran mu. Allah ta'ala ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya sauka mana da albarkarsa a ƙasashen mu, a dukkan ƙasashen musulmi. Allah ya tsare musulmi a duk inda suke. Subhana rabbika rabbil.